Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirin matasa da kasuwanci. Shiri ne da zai dinga leƙa sassa daban-daban na Najeriya da ma Afirka don ganin irin ɗawainiyar da faɗi tashin da matasa suke yi don neman na kansu. Ganin cewa an kawo wata gaɓa wadda maganar karatun boko ba ta iya ba da aiki, sai dai a yi karatu don neman ilimi. A cikin wannan shiri namu za mu dinga zazzagayawa sassa daban-daban na inda ake da ƙasar noma don ganin yadda matasan suke bi gonaki, musamman zamanin kaka, suna siyan kayan amfanin gona, suna tara ma kamfanonuwa, wasu lokutan da manyan kasuwanni irin su Dawanau. Irin wannan kayayyaki ko da matasa suke mai da hankali a kai sun haɗa da shinkafa, wato shinkafa wadda ake ce samfarera, waken suya, masara, dawa, har ma da alkama, wanda kamfanoni mafi yawa suna buƙatar wannan kaya. To burinmu shi ne mu nuna wa matasa hanya mai ɓullewa wadda za ta taimake su a rayuwa, ganin cewa an sha su sun warke a cikin al'amuran da suka shafi cigaban tattalin arzikin Najeriya. Ni Abba Hamisu Sani zan dinga gabatar da shirin duk mako, ina ba duk matasan Najeriya shawara duk da ma na faɗin Afirka da su biyo mu a cikin wannan shiri, don za mu dinga kawo musu ƙwararru wanda za su nuna musu hanyoyin da za su dogara da kansu a kowane fanni na rayuwa ba tare da an nemi aikin gwamnati ba ko aikin kamfanoni. Wanda hakan zai taimaka maka ka zama mai gidan kanka, kai ma ka zama Bill Gates ɗin kanka, kai ma ka zama mai kamfanin YouTube ɗin kanka, kai ma ka zama mai kamfanin Facebook ɗin kanka, kai ma ka zama mai Alibaban kanka. To meye burinka da ya wuce ka dogara da kanka? Matashi, kai ne gatan kanka.